Farkon zuwa manzon Allah Madina, idan kai layya dole naman layya ya ƙare a cikin kwana 3, da ranar sallah da kwana 3. Bayan kwana 3 kuma to shi kenan ya zama naman waɗansu. Me yasa aka yi haka? Saboda a wadata waɗanda ba su da shi, masu da shi su samar mu shi. Saboda idan aka ce a bar abin a sake da ake yanzu haka, wannan da shi sai ka ga har wajen wata nawa yana cin naman layyan shi, shi da iyalansa, a daidai lokacin da wani ko na sallan bai samu ba sai dai ji ƙanshi. To da aka sa wannan doka, kamar da malamai ke bayani, sai lazimta to dole dai dole sai ka rabar da shi, tunda dai ba za ka zama ka cinye naman na a kwana 3 ba, kai da matarka guda ɗaya ko ɗanka guda biyu, dole sai zama sai ana rabar da shi. To da Allah ya buɗa wa musulmi zama ko kusan kowa na da damar layyar, shine sai aka buɗe cewa to kowa na iya ci, ya yi sadaka, ya yi kyauta, kuma ya ma aji san da ya ga dama. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kenan an share wancan hukunci din. Wannan ɗaya ne ga cikin suran da malamai suke cewa na annasku. Yanzu wannan nasku sunna bi sunna ne kenan. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan sunna, domin kaga shi a hadisin Nu'man ya nassanta cewa ba a daka. Ina fata ko ya cewa qad hadasa amrun ba a daka naqadun lima kanu hauna anhu. An hana amma yanzu an ba da dama. To wannan ba kuskure ba ne, ba kuma matsala ba ne, ba kuma tifka da warwara ba ne. Ina fatan fahimta.